يؤفكون.
Duba mana kujera. Ka duba. Kai yana ke yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. يو 29 ga watan Rajab, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 9 ga watan 2, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2023. Muna wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai godiya, wanda cikin ikonsa da yardansa da hukuntawansa da ƙaddarawansa ya sake yi mana arzikin haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan mahalli mai albarka, masallaci ɗakin Allah, kuma a wannan mimbari mai albarka, mimbari da ke ƙoƙarin tabbatar da tauhidi da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mimbari da babban malaminmu, malamin tauhidi, malamin sunna, Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz hafizahullah, ya saba gabatar da karatuttuka da tafsirin Alƙur'ani mai girma da kuma hadithan Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da ma dai sauran ilmummuka na addinin Musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Ubangiji ta'ala ya sa da mu da shi da dukkan ƴan uwanmu musulmi aljannan Firdausi ta zama ita ce makomarmu.
Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu kariya, ya tsare mu daga dukkan sharri, daga dukkan wata matsala. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da dugaduganmu akan gaskiya har zuwa ƙarshen rayuwarmu, har zuwa lokacin da za mu koma zuwa ga Allah. Ya Allah, kar ka sa wani abu na sha'awar duniya ko kuma wani abu na son zuciya ya karkatar da mu, ya sa mu sauka shalda, mu bar faɗan gaskiya kamar yadda muka saba faɗanta har zuwa lokacin ƙarshen rayuwarmu. Yadda muka taru a nan, Allah ta'ala ya tara mu haka nan a cikin gidan aljanna firdausi. Kowa yana da bukatu na alkhairi, Allah ya biya masa. Kowa yana da abin da yake damunsa, Allah ya yaye masa. Kamar yadda muka saba a daidai wannan lokaci, muna ci gaba da karatun tafsiri na Alƙur'ani mai girma wanda malam ya saba gabatarwa. Muna fata Allah ta'ala ya ba shi ladan wannan turba da ya ɗora mu a kai. Duk da baya nan tare da mu da gangan jikinsa, amma yana tare da mu da zuciyarsa. Sa'annan kuma da izinin Allah yana tare da mu da cikin lada. Domin man dalla ala khair falahu mithlu ajri fa'ilihi. Duk wanda ya shiryar kan wani abu na alkhairi yana da kwatankwacin ladan wanda ya aikata wannan aiki, ba tare da an tauye ladar ma'aikacin ba. Shi ma za a bashi ladarsa, sai kuma a ɗauki kwatankwacin irin wannan ladar sai a baiwa wanda ya ɗora shi kan wannan hanya. Kafin shiga cikin karatu, ina so in karanta mana wani hadisi guda ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san wasu da dama daga cikinmu la'alla suna cikin damuwa game da abubuwan da ke faruwa, game da labarbaru da ke yaɗuwa. Da yawa na san suna cikin damuwa da bakin ciki akan haka. To abin da nake so na gaya mana shine in ce mana ko kuma in ce muku abishir, ku yi albishir. Insha Allah bakin ciki zai zama farin ciki. Sayaj'alu Allahu ba'da usri fa inna ma'al usri yusra. Mu dama musulmi an hore mu akan yin imani da ƙaddara. An hore mu akan yin imani da ƙaddara. Ƙaddaran Allah kuma babu wanda ya isa ya kauce masa. In Allah ya ƙaddara abu sai ya faru. In Allah ya ƙaddara abu sai ya yiwu. Dabarar mai dabara ba ta hana ƙaddaran Allah faruwa. Hikimar mai hikima baya hana ƙaddaran Allah faruwa. Ƙarfin mai ƙarfi baya hana ƙaddaran Allah faruwa. Sa'annan musulmi a kowane lokaci idan Allah ya jarabce shi da wani abu yakan koma ne zuwa ga Allah. Ya Allah, mun koma zuwa gare ka. Ya Allah, mun koma zuwa gare ka. Mun tabbatar duk abin da ya faru da ikonka ne, da kuma ganin damanka, da kuma ƙaddarawanka, da kuma hukuntawanka. Kai kuma Allah akan kawar da abin da ka ga dama mai iko ne. Zan karanta mana hadisi wanda Imamu Tirmidhi ya fito da shi, hadisi na 2516. Babban malamin hadisi Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya inganta wannan hadisin a cikin Sahihul Jami', hadisi na 7957, hadisin Abdullahi bin Abbas, hadisin Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu.
A game da wasu kalmomi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanar da shi. Daga cikin kalmomin Annabi ya ce masa wa'alam annama asabaka lam yakul li yukhti'aka. Ka sani cewa lalle dukkan wani abun da ya same ka, to dama wannan abun bai kasance zai kuskure maka ba. Kuma wa annama akhta'aka lam yakul li yusibaka. Duk kuma abun da kaga ya kuskure maka baka samu ba ko bai same ka ba, to Allah tabaraka wa ta'ala shine dama tuntuni bai rubuta abun zai same ka ba. Sai manzon Allah yake ce masa sallallahu alaihi wasallam, wa alam annal ummata, ka sani cewa da a ce al'umma dukkansu da magulmata da maƙaryata da mazuga da ƴan ƙulle-ƙulle da ƴan makirci da ƴan kaidi da ƴan kaiwa da komowa da ƴan neman namagi, dukka abin da suka shirya ba za su iya sa wani abu ya same ka wanda Allah bai rubuta maka ba. Ba za su iya kuma cutar da kai da komai ba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in kaf halittu suka taru don su cutar da kai, idan Allah bai rubuta maka cutuwa ba, wallahi ba za ka cutu ba. Ko kuna shakka ne? Ni kan nace wallahi billahi, ko wallahi tallahi billahi, duk abin da Allah bai rubuta zai same ka ba, babu wani makhluki da ya isa ya samar maka da shi, babu shi. Abinda kuma Allah ya ce sai ka samu, babu wani makhluki da ya isa ya hana ka shi. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa. Wannan imanin mu kenan, wannan imanin mu kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana. Akwai shakka cikin maganar manzon Allah? Akwai shakka cikin maganar Allah? Duk abin da Allah ya ce gaskiya ne, duk abin da manzon Allah ya ce me gaskiya ne. Wallahi ba ma shakka, wallahi ba ma shakka, ba ma shakka. Yace wa alam annal ummata lawjitama u ko kuma lawjtama'at ala ayyan fa'uka bi shay'in. Ka sani cewa inda dukkan al'umma za su haɗu su taru su haɗa baki ko su tattauna su yi shawara don a taimake ka da wani abu da kake so, Allah ya ce lam yanfa'uka, ba su iya amfanan ka ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, sai da wani abu wanda dama Allah ya riga ya rubuta maka shi na alheri zai same ka, sai kaga ya same ka. Amma in ba haka ba, duk tattaunawar da aka yi sai ta wargaje. Sai annabi ya sake cewa ka sani kuma dukkan al'umma la inijtama'at, da za ta taru ala ai yadurruka bi shay'in, akan suna son su cutar da kai da wani abu, wallahi lam yadurruka, wallahi lam yadurruka, wallahi lam yadurruka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Ba za su iya cutar da kai ba da wani abu sai in dama Allah ya rubuta wannan abun zai same ka. Kaga magana ta ƙare. Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ganin manzon Allah da daraja fa. Wallahi muna ganin manzon Allah da daraja. Darajar manzon Allah ta kai daraja a gurin mu. Ba waɗanda suke ƙaryan ganin darajar manzon Allah ba, kuma ba su gani. Ba su ma ganin darajar manzon Allah. Akwai masu ƙaryan wato kare manzon Allah, alhali kuma menene suke yi? Ɓata manzon Allah suke yi sallallahu alaihi wasallam. Amma wallahi muna ganin mutuncin manzon Allah, muna ganin darajar manzon Allah, muna ganin ƙimar manzon Allah, muna girmama manzon Allah. Manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam ya fi mana kowa sallallahu alaihi wasallam. Kuma maganan manzon Allah babu ƙarya a ciki, ba san zuciya. Manzon Allah baya faɗan wani abu don neman namagi.
Manzon Allah baya faɗan wani abu don neman kusanci. Manzon Allah baya faɗan wani abu don neman shuhura. Manzon Allah baya faɗan wani abu don a ja shi kusa. Manzon Allah baya faɗan wani abu don ya zama shamiya. Manzon Allah yakan faɗi abu gaskiya ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya magana akan son zuciya. In ka ji manzon Allah ya maka magana, ya faɗa maka wani sako daga Allah, to wannan wahayi ne daga Allah. Ba zai taɓa kirkiro wani abu ya faɗa maka wadda ba daga Allah yake ba. Shi yasa bin manzon Allah ya zama dole. Bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama wajibi. Amma babu wani malami, babu wani shehi, babu wani gausi, babu wani duk wanda ka sani wanda wajibi ne a bi shi. Sai waye? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya wajabta wa wani bin wani malami dole ma ya kafurta, inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yace domin ya maida wannan mutumin ya zama daidai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wani malami da ka sani ko waye shi yana iya sauka shoulder. Ba wani waliyi face na iya sauka shoulder. Ko ba haka ba ne? Manzon Allah ne kawai sallallahu alaihi wasallam ma'asumi. An tsare shi, ba zai taɓa yin kuskure cikin wani abu da zai isa na saƙon Allah ba. Annabawan Allah ne kawai Allah ya ba su wannan. Amma in ban da su, duk wani wanda ka sani, tattaro su, haɗa su guri guda, dukansu suna iya yin daidai, suna iya yin ba daidai ba wajen saƙon Allah, amma ban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai nawa ne suke shirga ƙarya? Malamai nawa ne suke shirga ƙarya? Sa'annan malamai nawa ne suke makirci? Sa'annan malamai nawa ne suke gulma? Sa'annan malamai nawa ne suke kinibibi? Sa'annan malamai nawa ne suke karkata gaskiya da su samu wani abu na biyan bukatarsu na rayuwa? Manzo Allah yana haka? Wallahi mun yarda da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma ja. Annabi ya ce wa'alam anna al-ummata law ijtama'at, al'umma inda za ta taru gaba ɗaya akan za ta amfani da kai da wani abu, za ta iya ba. Haka nan kuma inda za su taru gaba ɗaya don su cutar da kai da wani abu, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za su iya ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, sai da wani abu wanda dama Allah ya riga ya rubuta shi a kanka. Jama'a, mun yarda ko ba mu yarda ba? Mun miƙa wuya ko ba mu miƙa ba? Mun amince ko ba mu amince ba? Muna ja? To mu kwantar da hankalinmu. Da kana amrullahi qadaran yawa. Saboda haka rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. An riga an rubuta har an ɗauki alƙaluma. Takaddun da aka rubutun ma sun riga sun bushe. Abinda Allah ya kaddara ya riga ya kaddara. Saboda haka mu ba ma ɗaga hankali akan abin da Allah ya kaddara mana. Kuma wallahi mun san duk abin da ya farko yana da ƙarshe. Duk abin da ya zafi wata rana sai ya fi abin da aka sa a firij sanyi. Wallahi malam. Saboda haka ‘yan uwa mu kwantar da hankalinmu. Ba bakin ciki, ba tashin hankali, ba hayaniya, ba rikici, ba zage-zage, amma addu'a kan za mu ta yi. Ko ba za mu ta yi ba? Addu'a kan za mu ta yi. Za mu ta roƙon Allah, Allah ne ya ce mu roke shi. Kuma Allah shi yake da ikon biya mana dukkan buƙatarmu. Babu wani wanda zai iya biya mana buƙatarmu gaba ɗaya sai Allah. Ba irin wannan mawadacin, ba irin wannan mai mulki ɗin. Sai waye? Sai Allah. Saboda haka ku yi haƙuri. Mu yi haƙuri mu ɗore kan karantarwar da aka mana ɗin nan, banda tashin hankali. Duk wanda ka je ka gan shi yana kumfan baki yana faɗa da mutane a bakin kasuwa ba ɗan majalisin nan ba ne. Eh? Duk wanda ka ga yana yin ƙoƙari ya wani abu na ta'addanci ba ɗan majalisin nan ba ne. Wannan majalisin ya barranta da shi.
Kuma shi ma ya barata da wannan majalisi. Mu kullun kiranmu kwanciyar hankali, kullun kiranmu zaman lafiya, kullun kiranmu bin Allah, kullun kiranmu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ma zagin uban wani, ba ma zagin uwar wani, ba ma sharri wa wani, ba ma kage wa wani, illa iyaka muna faɗan sako ne daga Allah. Saboda haka ku kwantar da hankalinku, kar ku ɗaga hankali. Duniyar ma gaba ɗaya guda nawa ne? Duniyar ma gaba ɗaya guda nawa ne? Kwana nawa za a yi a cikinta? Kwana nawa za a yi a cikinta? Dukanmu, da mai mulki, da mara mulki, da mai kuɗi, da mara kuɗi, da mai daraja, da mara daraja, da mai ilimi, da mara ilimi, da mai ɗa'a, da mara ɗa'a, da mai hali na ƙwarai, da mai hali na banza. Wata rana gaba ɗaya za mu hallara a gaban Allah. Kamar yanzu ne. Ai tunda aka riga aka ce za ka mutu, kayi magana ta ƙare. Inda ba za a mutu ba ne, da wasu sun ci bulus. Amma har dai za a mutu, kuma za a yi tambaya, kuma za a yi hisabi, magana ta ƙare. Sannan ku sani cewa wannan alamu ne na zuwan nasara. Wannan alamu ne na zuwan nasara. Ko shi ma kuna son in kawo hadisi ne akai? A to ba ku ce ko a'a ba. In kawo hadisi akai? To je ka karanta ga hadisi wanda ya sake tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad. Har da nan ba hadisin muke bayarwa, ko fasaran turanci ka je ka duba. Kun ji? Ko fasara Hausa ka je ka duba. Annabi ya ce wa alam annan nasara ma'as sabr. Ka sani cewa lalle cin nasara yana tare da haƙuri. Kuma wa annal faraja ma'al karɓi. Ka sani cewa samun mafita daga abu yana tare da tsanani. Duk lokacin da ga tsanani ya ƙaru, to sauƙi ne yake shirin shigowa. Na'am, duk lokacin da kaga tsanani ya ƙaru, to sanyi wato sauƙi ne yake kutso kai, yana ƙoƙarin ya huda tsananin ya fito, kuma da izini zai huda, da izinin Allah. Yace wa anna ma'al usri yusra, kuma lalle tare da tsanani akwai sauƙi. Kuma lalle tare da tsanani akwai sauƙi. Wata rana zaka waye gari kana kuka, wata rana kuma sai ka waye gari kana dariya. Wata rana sai ka waye gari kana bakin ciki, wata rana kuma sai ka waye gari kana farin ciki. Haka ne. To don haka mu ba ma cikin bakin ciki. Ba ma cikin bakin ciki ba. Mun yarda da kadaran Allah. Kuma insha Allahu ta'ala mu ba za mu yi hayaniya ba, ba za mu yi rikici ba, ba za mu tada hankali ba, ba za mu zagi kowa ba, ba za mu ƙwarzani kowa ba, don ba mu saba ba. Mu ba 'yan ta'adda ba ne. Wallahi mu ba 'yan ta'adda ba ne. Duk wanda ya nasaba mana ta'addanci to azzalimi ne, ya zalunce mu. Mu faɗa ma muke da ta'addanci. Faɗa muke da ta'addanci. Duk wanda yake ta'addanci shi muke ce masa wane bari. Allah ya ce ka bari, Annabi ya ce ka bari. Ko ba aikin mu ba kenan? Saboda haka duk wanda ka gan shi a cikin wani taron hayagaga, taron shirme, taron hayaniya, taron abin nan, kumfan baki, jijiyan wuya, faɗa, rikici, naushe naushe, ture ture, mu ba a cikin mu yake ba. Mu ba za mu yi wannan ba, a koya mana ba, kuma insha Allah ba za mu yi ba. Saboda haka ƴan uwa ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Allah yana tare da masu haƙuri. Kuma inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ana cikawa masu haƙuri ladansu ba tare da lissafi ba. Ba ma faɗi adadin ladan da za a bayar akan haƙuri ba. Saboda haka mu ci gaba da haƙuri, mu kuma ci gaba da addu'a. Allah ta'ala zai kawo mana nasara, Allah kuma zai kawo mana mafita. Allah kuma zai kwato mana hakkinmu a ko'ina hakkin ya shiga.
Allah mai iko ne akan kwatowa. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, Allah ta'ala ya ba mu dace. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya. Satin da ya gabata, idan ban manta ba, muna nan a cikin Suratul Buruj, mun karanta aya ta 8 ne ko? A afwan, ta 15 zuwa 17, haka ne? Yau za mu tashi kan aya ta nawa? Aya ta 18. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود.
Allah ya ce hal ataka hadithul junud fir'auna wa Thamud. An zo da abin da sigar neman fahimta, wato istifham ne, amma wannan istifham ne littashwiq, neman fahimta ne, amma an yi shi ne dan wato sawa mai sauraro shauƙin sauraron abin da ake gaya masa. Hal ɗin a nan bi ma'ana qad, kamar hal ataka hadithul gashiya, ay qad ataka hadithul gashiya. Hal ataka hadithu Musa, ay qad ataka hadithu Musa. Hal ataka naba'u man, haddi zuwa ƙarshe. In ka ji aka kawo wannan hal ɗin bi ma'ana qad, ai hakika labarin rundunoni ya zo maka, wadda muka yi bayani akan rundunonin ko? Muka ce su ne rundunoni da suka yi taron dangi, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe da shawararsu, da masu dukiya, da masu mulki, da masu faɗa aji, da sauransu, suka haɗe baki wa manzannin Allah da annabawan Allah masu kira zuwa ga Allah cewa sai sun ga bayansu, kuma ba su ga bayansu ba. Ƙarshe masu da suke son su ga baya bayan annabawa da manzanni ɗin, su ne aka ga bayansu, ba su ga bayan annabawan Allah da manzannin Allah ba. Domin Allah na taimakon manzanninsa, Allah na taimakon masu kira zuwa gare shi, masu da'awa saboda shi, masu ƙoƙarin tabbatar da gaskiya, masu ƙoƙarin tabbatar da tauhidi, masu ƙoƙarin tabbatar da sunna. Allah maɗaukakin sarki na taimakon su. Allah ka taimake mu. Allah ya ce ai labarin su ya zo maka. Me labarin? Shine ka ji abin da ya faru. Mun ambata satin da ya gabata irin abin da ya faru da waɗannan rundunoni ɗin da suka haɗa kansu don yaƙan annabawan Allah, don faɗa da annabawan Allah, don faɗa da masu gaskiya da kuma gaskiya. Allah kuma sai ya isan ma annabawan da manzannin sharrin waɗannan mutane masharanta. Allah kuma ya karya alƙadarinsu, ya karya makircinsu, ya karya sharrinsu, ya mai da sharrinsu ya koma zuwa gare su. Ƙarshen abin ya zama halaka gare su. Sai Allah ya ce Fir'auna wa junud. To idan muku manta ba, Fir'auna wa Thamud, Fir'auna wa Thamud. Idan muku manta ba, an goyo wannan kissar ne ko kuma an kawo wannan labarin ne. In muku manta ba, a can baya kun karanta kissar Ashabul Ukhdud. Na'am? Ba kun karanta kissar Ashabul Ukhdud ba? Da Allah ce qutila Ashabul Ukhdud annari zatil waqud idhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid. Na san a daidai wannan kissar an karanto muku hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imamu Ahmad ya ruwaito shi daga Suhaib, kisan wannan yaron da wannan sarki wanda kima yake da'awan ubangijintaka, har yayi iya ƙoƙarinsa dan me? Dan ya halaka wannan yaron. Kisan tana da tsawo, an riga muku ita a baya. Yayi iya ƙoƙarinsa dan ya halaka wannan yaron, dan yaron na ƙoƙarin tabbatar da tauhidi, shi kuma yayi ƙoƙari yayi saddu wa mutanensa Kar mutanensa su karɓi tauhidin da wannan yaron ke karantarwa. To sai kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa tauhidin kuma sai ta bazama. Dama haka Allah yake yi. Duk sanda kake ƙoƙarin toshe gaskiya, a lokacin kuma Allah yake sa duniya ta karɓi gaskiyar. Kamar ko ba ku gane ba? Kamar ko ba ku gane ba? Kamar lokacin da ake ƙoƙarin cewa kaza da kaza, sai gashi duniya ta ɗauki wannan sako, wasu ma yaɗawa suke yi. Yanzu wannan karatuttuka da ake na tauhidi, sai ka samu wasu ma ba 'yan ƙasar nan ba ne suke ta sharing ɗin karatun, ake ta bazawa ƙasashe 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 ƙasashe. Ai Allah yana tare da mai gaskiya, kuma Allah ba zai gushe ba yana taimakon mai gaskiya, yana kuma agajin mai gaskiya, yana kuma ba da gudumawa ga mai gaskiya. To wancan yaron haka sarki yayi ƙoƙari yayi amfani da mulkinsa da fadawansa da makusantansa dan su daƙile lamarin wannan yaron. Sun iya? Sun iya? Ba su iya ba. Har ma ƙarshen abin da ya faru shine jama'a ma mataimakan sarkin su ne kuma suka ce amanna bi rabbil gulam. Ko ba haka ba ne? Suka ce amanna bi rabbil gulam. To shi yasa Allah da ya tashi baya ya ambato rundunonin, ba Allah ya ce hal ataka hadithul junud ba? To sai Allah ya fara ambaton waye? Fir'auna wa Thamud. Fir'auna akwai inda yake kamanceceniya da wancan sarki da yake da awar rububiyya ɗin nan, suna kamanceceniya da juna. Kun gane? Kun gane abin da ake nufi kuwa? Suna kamanceceniya da juna, amma bari in gaya muku kamanceceniyar ɗaya bayan ɗaya ku ji ta. Da farko, a shi wancan sarki da aka baku kissarsa a baya, wanda ke da'awan ubangijintaka, har yakan faɗa wa wani ɗaya daga cikin wato ma'abutansa ko wanda suke tare da shi cewa kana da wani ubangiji wanda ba ni ba. Ba haka yake faɗa ba? Wancan ba fa Fir'auna ba, wancan wanda yasa aka tona ramuka ana kona mu'mini ɗin nan, shi ma aikinsa kenan irin aikin Fir'auna. A sa'an nan kuma shi wannan bawan Allah, dan bawan Allah ne, ko da ya kafirce ma ai bawan Allah ne ko? Sai dai shi yaƙi yayi me? Yayi aikin bautan. In kullu man fis samawati wal ard illa atir rahman abda. To wannan kaga ya sa an tona ramuka, ana me? Ana ƙona muminai saboda sun kiyarda cewa shi ubangiji ne. Kamar yadda shi ma Fir'auna ya dinga azabtar da Banu Isra'il, ya dinga kashe yaransu maza, ya dinga barin ‘'ya'ya mata a raye. Kaga ai sai kamanceceniya a nan. Kaga wannan ya dinga kashe ‘'ya'ya maza dan kar ‘'ya'ya mazan nan su zo daga baya su gwada abin da yake tafiya a kai ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, su yaƙe shi. Ya san mata ba za su iya yin komai ba, saboda haka ya dinga kashe ‘'ya'ya maza, ya dinga barin ‘'ya'ya mata wai dan shi yayi nasara. Kamar yadda shi ma wannan wato wadda ya sa aka tona ramuka ake ƙona muminai, shi ma ya sa aka tona ramuka aka dinga ƙone muminai. Kaga haka shi ma Fir'auna yayi. Sa'an nan inda suka yi kamanceceniya da Fir'auna, Annabi Musa alaihi salam ya gabatarwa Fir'auna da hujjoji da yawa, hujjoji masu girma masu kama hankali wanda inda imani yake so da yayi imani, amma Fir'auna yake karɓa ya watsar. Kamar yadda shi ma wannan yaron ya tsaida wa shi wannan sarki da ya sa aka tona ramuka ɗin, ya tsaida masa hujjoji shi ma, kamar yadda Annabi Musa ya tsaida waye Fir'auna ya ƙi, haka shi ma wannan yaron ya tsaida wa wannan sarkin shi ma hujjoji, sarkin yake karɓa. Daga cikin hujjojin shine Allah ya ba yaron wata baiwar da ya ɗora wani makaho akan yadda da Allah, cewa in ya yarda da Allah, Allah zai sa idanunsa su buɗu, kuma ya yarda da Allah idanunsa suka buɗu. Da ya kamata shi wannan sarkin ya yarda cewa shi ba ubangiji ba ne, ya yarda cewa Allah shine Allah kuma shine abin bauta, shine ubangijin kowa da kowa, shine kuma ubangijin komai da komai. Amma sai giyar mulki, giyar sarauta ta makantar da shi, ya ƙi ganin waɗannan hujjojin da yaron ya tsaida masa. Kamar yadda Fir'auna ya makance, ga hujjoji da Annabi Musa alaihi salam ya kawo masa ƙarara, ya ƙi karɓansu, ya makance shi ma saboda giyan mulki da sarauta. Kun ga suna kamanceceniya ko? Sun yi kamanceceniya. Sa'an nan kuma Fir'auna ya yi ƙoƙari ya halaka Annabi Musa. Na'am, ya yi ƙoƙari ya halaka Annabi Musa, amma ya samu daman halaka shi? Shi ma wancan sarkin ya yi ƙoƙari ya halakar da wannan yaron. Ya iya halakar da shi? In ba ku manta ba, ya haɗa shi da zaratan ƙarfafan mazaje. Aka tafi da shi kan dutse ya turo shi, Allah ya isa masa sharrin su, ya jeho su suka mutu. Ko? Sa'annan an sake sa yaro a cikin jirgin ruwa, shi ma dan a je a ture shi ko a tura shi a cikin teku ya mutu. Allah ya isa masa sharrin wa'annan, Allah ya tsayar da shi ya fito. Kamar yadda shi ma Annabi Musa alaihi salam Allah ya tsayar da shi daga sharrin Fir'auna da jama'arsa. Haka Allah ya tsayar da wannan yaron. Kuma kamar yadda shi ma Fir'auna ya so ya ci nasara akan Annabi Musa bai ci ba, haka nan shi ma wannan sarki da ya mai da kansa ubangiji din ya so ya ci nasara akan yaro bai ci ba. Kun gane kamanceceniya ta wannan ɓangaren? Sa'an nan masihirta da Fir'auna ya taro dan su yaƙi Annabi Musa, dan su yi faɗa da Annabi Musa, dan su ƙure Annabi Musa, sai Allah ya ƙure su. Sai Allah ya sa Annabi Musa ya ƙure su. Ƙarshe mai suka ce? Suka ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Suka ce mun yi imani da ubangijin Haruna da kuma ubangijin Annabi Musa. To haka nan kuma su ma waɗanda wannan sarkin ya tara, ba yaron ya ce masa ba za ka iya kashe ni ba? Haka yaro ya ce masa ko? Ya ce amma in kana son ka kashe ni to ka taro jama'ar ka gaba ɗaya. Yaro yana son ya isar da sako, kuma wallahi sako ya isa. Ko bai isa ba? Sako ya isa. Dama yaro yana son ya isar wa mutane ne da saƙon tauhidi, su san wannan maƙaryaci ne, maƙaryaci ne kuma kafiri ne, kuma ya tabbata sun sani kuma sun tabbatar. To kaga masihirta da aka zo a kara da Annabi Musa, suka ga sandar Annabi Musa ta haɗe sandunansu. Me suka ce? Kharru, sai suka faɗi suna masu sujada. Ƙarshe suka ce mun yi imani da ubangijin Annabi Haruna da kuma Annabi Musa. Ba ka suka faɗa ba? Kaga yayi daidai da shi ma wannan yaron sadda ya ce wa wannan sarki mai da'awan ubangijintaka, ka tara mabiyanka gaba ɗaya. Ina ce kana so ka kashe ni? Yace eh. Yace to zan gaya maka wani abun da zaka faɗa, ni zan baka kwari da baka, kuma zan gaya maka abun da zaka faɗa a gaban mutanenka, ka sake kifiya za ta same ni. To da ke gara ne. Ko ba gane ba? Eh, gara ne to. Ka san rashin addini, sanin addini babbar masifa ce. Shi bai sani ba, wai shi yana ganin a nan zai ƙetare zai samu abin da yake so, bai sani ba kuma ka da shi za a yi. To ya makance, ya bibance, ya kurumce, wai shi dai sai ya ga ƙarshen yaron nan. Allah kuma ya ce ƙarya kake yi, wallahi lan yusibahu illa ma kataballahu lahu. Ƙarya kake yi, lan yusibahu illa ma kataballahu lahu, wa alam anna ma asabaka lam yakul liyukhti'aka. Shikenan yaro ya gaya wa sarki ya ce to ka tara jama'ar ka gaba ɗaya, idan ka taro su to ni zan baka ga kwari da bakana, kuma zan gaya maka abin da me abin da zaka faɗa ka sake harbi zai kama ni, zan kuma zan mutu. Shikenan ka huta.
Allah sarki, yaro sai ya zaɓi me ya rasa rayuwansa don tauhidi ta tabbata. Kun ji? Kaga inda makwaɗaici ne yaron fa, da sai ya janye sai ya koma jikin sarki. Dama an tura shi ne je ya karatu ko? Ya yi karatun bokanci. Amma da ke ba ɗan neman shan miya ba ne. Shi gaskiya ya je da gaske yake, kuma in kana gaskiya Allah zai taimake ka. Sai Allah ya sanar da shi tauhidi kuma sai ya ginu akan ta. Sai aka juya wa sarki baya. Sarki kuma sai kuma yana faɗa, yana ƙoƙarin sai ya ga bayan yaro. Allah kuma ya ce ƙaryanka, ba za ka iya ba. Witsiyar rakumi ya nisa da ƙasa. To da ya taro jama'arsa, sai yaron ya bashi abin harbi da kifiya da menene kuɗi da bakansa. Ma'ana ya ce masa to ka ja wannan kibiyar, in ka ja ta ka ce bismi rabbil gulam, ko ba ka ba ne? Bismi rabbil gulam, ka ce da sunan ubangijin yaro. Kawai dama da ke bi ta nan ne, kawai ya ce bismi rabbil gulam da ƙarfi, ko mutanen da ke gurin suka ji pat, yana harba wa kawai sai ya samu yaron, kawai sai yaro ya faɗi ya mutu. Sai dukkan jama'an sarki suka ce amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam. Sarki sai ya tsaya, sai katon baki, sai ido. Allah yayi nasa, kana naka, Allah na naka, na nasa. In ka yi naka kuma sai Allah yayi nasa, in yayi nasa kuma sai ya danne naka. To kaga yadda wa'ancan suka juyawa sarki baya, wanda dama ya tara su ne dan a ga bayan waye, dan a ga bayan yaro, sai kuma aka ga bayansa da shi da waɗanda ya tara inda ka saka juya masa baya. To haka nan Fir'auna shi ma da shi da masihirta ba haka aka yi ba. Shi ma da suka ga hujja, suka ga gaskiya, sai suka ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mu yi imani da ubangijin Annabi Haruna da kuma Annabi Musa alaihi salam. Sai ya zama na me? Sun bi Allah, sun musulunta, sun mika wuya. Daga nan kuma sai Fir'auna ya fara me? Ya ce a'a, okay, dama ashe abun dan haɗin baki ne. Yanzu kun yi imani da shi tun kafin ni in muku izini? A dama ashe babban ku ne shine yake koya muku sihiri. To amma zan yi maganin ku, amma zan yi maganin ku. Suka ce a faqad ma anta qad, duk abin da zaka je kai ka je kai, duk abin da zaka yi ka je kai. Inna ma taqdi hadhihi alhayata ad-dunya. Abin da kawai zaka iya in Allah ya ga dama, abin da zaka iya kawai iya rayuwar duniya ɗin nan ne kawai zaka iya yin wani abu a nan. Amma kai ma bawan Allah ne, a hannun Allah kake. Muna zuwa lahira shikenan, tauhidi ya riga ya shiga bayan mu, no going back. Ko zaka mutu. Saboda haka tauhidi ya riga ya shiga, tauhidi ya riga ya shiga. Fir'auna ya gama surutun sai ya gama sambatunsa, ya ce to ai zai tsire su, zai musu menene. Kuma a ƙarshe malamai suka ce Allah bai bashi ikon tsire su ba. Ai wala yansuranna Allahu man yansuru, wala yansuranna Allahu man yansuru, wala yansuranna Allahu man yansuru, Allahumma ansurna. To haka shi ma wannan din ya dinga yin barazana wa waɗanda suka yi imani inna wai ko za su koma. Ka san in tauhidi ya shiga jikin mutum fa, in tauhidi ya shiga zuciyar mutum fa ba ja baya. Allah ba ja baya da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. In tauhidi ya shiga zuciyar mutum, mutum ba ja baya, mutum bai jin tsoro. Kuma duk barazanar da aka musu kace muka mun amanna bi rabbina, mu mun imani da Ubangijinmu, liyaghfira lana khataya na, dan ya gafarta mana kurakuranmu da muka yi, wa ma akrahtana alaihi min as-sihr, da kuma abin da ka tilasta mu akan yin sa na sihiri. To malamai suka ce wannan shine wato mu'jiza ta Alqur'ani mai girma. Shi yasa da aka tashi aka kawo batun rundunoni ɗin nan da ke can baya an yi magana ashabul ukhdud, sai aka fara ambato Fir'auna. Dan Fir'auna aikace aikacensa sun yi kama da aikace aikacen wanda ya sa aka tona ukhdud. Na'am. Sa'an nan yadda Allah ya ba Annabi Musa alaihi salam nasara akan Fir'auna ya tserar da shi, haka Allah ya tserar da yaron da Sarki wanda ya sa aka tona ashabul ukhdud. Allah ya tserar da shi. Allah bai bashi nasara akan abin da yake so ba har sai shi yaron a karan kansa da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi hanyar da za a bi kafin rayuwarsa ta kawo ƙarshe. To wannan shine hikimar biyo da Fir'auna. Ai rundunonin suna da yawa. Da Allah ya ce hal ataka hadithul junudi, sai Allah ya fara ambaton Fir'auna. Fir'auna wa Samud. Fir'auna wa Samud. Domin kissan Fir'auna da Samudawa ɗin nan ya fi bayyana, a bayyane yake, ya kuma fi shahara, a shahare yake. Sa'annan Fir'auna gashi yana kamanceceniya da me? Da wannan sarki wanda yasa aka tone ukhdud ɗin nan ta wasu fuskoki da yawa waɗanda muka ambata. Saboda haka Allah ya fara cewa Fir'auna wa Samud, Fir'auna da Samudawa. To su ma Samudawan wasu mutane ne masu ƙarfi wanda zaka ga sau da yawa idan ko kuma Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yakan haɗa Fir'auna da Samudawa. In ka duba ma can Allah ya ce wallazina jabu sakhara bil wadi, sai Allah ya ce me? Wa fir'auna dhil autad, sai aka hada su a guri guda. To wai duka wa'annan jama'ar duk ƙarfin su duk tsiyan su Allah ya gama da su. Allah ya gama da su, da su wa'anda aka ambaci sunan su a nan da ma wa'anda ba ambata ba Allah ya gama da su. Saboda haka jinkiri Allah yake yi. Jinkiri Allah yake yi. Inna ma numli lahum liyazdadu isma wa umli lahum inna kaidi matin. Allah yakan yi jinkiri ne wa mutane. Allah ya ce kaidin sa fa ya wuce da kake tsammani. To mala ya kamata yau kamu dan kai surar nan ƙarshe. Bismillah.
بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط.
Allah ya ce balil ladhina kafaru fi takdhibi, bari kawai inji Allah. Yace waɗanda suka kafirta dai suna cikin ƙaryatawa, suna ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ƙaryata alqur'ani, suna ƙaryata alqur'ani. Allah ya ce balil ladhina kafaru fi takdhib, waɗanda suka kafirta dai suna nan cikin ƙaryatawa, suna ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna kuma ƙaryata saƙon da manzon Allah ya zo da shi daga Allah, amma su ma Allah zai yi maganin su. Kamar yadda Allah ya wato yayi wa rundunonin da suka gabata a baya, to wa'ancan ma ai sun fi wa'annan ƙarfi. In mulki ne wa'ancan sun fi wa'annan, in kuɗi ne wa'ancan sun fi wa'annan, in wata dubara ce wa'ancan sun fi wa'annan, in wata wadata ce wa'ancan sun fi wa'annan, in wani taurin zuciya ne wa'ancan sun fi wa'annan, amma Allah ya yi maganin su. Saboda haka manzon Allah kai haƙuri, sallallahu alaihi wasallam, kai haƙuri. Manzon Allah kai haƙuri. Sa'annan dukkan masu da'awa zuwa ga Allah kuma ku yi haƙuri. Masu cewa qala Allahu qala rasuluhu ku yi haƙuri. In an karyata ku ku yi haƙuri. In an zage ku ku yi haƙuri. In an daure ku ku yi haƙuri. In an cutar da ku ku yi haƙuri. In an shiga hakkin ku ku yi haƙuri. Ku koma zuwa ga Allah. Wallahi inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana nan a madakata, babu abin da baya gani. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gengedi ma baya kama shi balle bacci. Yana ganin ka, yana jin ka, ya san abin da kake yi, ya san komai da komai. Yana jinkirta maka ne zuwa ga wani lokaci. Kai dan adam, duk sanda ka kama hanyar saba wa Allah da ƙin gaskiya da faɗa da gaskiya, to ka sani fa wasu waɗanda suka fi ka sun yi a baya kuma Allah ya gama da su. Kuma kai ɗin ma kana kan hanya. Allah ya ce wallahu min wara'ihim muhit. Allah kuma ya kewaye su ko ta ko ina da ina. Allah ya kewaye su ta ko ina da ina. A ko ina Allah ya kewaye su da iliminsa da ikonsa da duk wani abin da yake so yayi da su, Allah a kewaye yake da su. Kun gane? Wannan kuma ba muna nufin shine Allah yana ƙasa ba, dan kar ku je ku mai da mu yan bid'a. Mu Allah yana sama a aqidar mu. Allah na ina? Allah na ina?
Allah na ina? Allah na ina? Allah na ina? Ta. Wannan shine abin da Alƙur'ani ya tabbatar. Shine abin da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta tabbatar. Kai, nature ɗan adam ma ta tabbatar da Allah a sama yake. Nature. Wai za ka kira ɗan ƙaramin yaro, kira yaro ka ce masa ina Allah yake, sai ya nuna maka sama. Kai, har kafare ma cewa suke Allahnmu na sama. Amma wani ya kasa ganewa. Amma wani ya kasa ganewa. To wasu sun kasa ganewa. Saboda haka Fir'auna ma ya gane ƙwarai da gaske. Ƙwarai Fir'auna ma ya gane, malam, shugaban arna. Wallahi shugaban arna Fir'auna ma ya gane. Ah, ba haka ya ga wa Hamana ba? Yace a gina masa bene. Yana sai ya haura ina? Ya sinkayi annabin ubangijin waye? Kaga ya yarda Allah na ina kenan? To mu ma Allah na sama. Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Saboda haka Allah ya kewaye su da iliminsa da ikonsa. Ba muna nufin Allah ya sauko ƙasa yana kewaye da su ba. Kun gane? Kuma suna cikin damƙar Allah ne. Duk abin da Allah ya ga dama zai yi da su. Allah na sama amma ikonsa, mulkinsa, iliminsa na ko'ina. Saboda haka Allah a kewaye yake da su, da iliminsa, da ikonsa, da mulkinsa, a cikin damƙarsa suke. Idan ya ga dama yanzu yanzu nan sai ya damƙe su, magana ta ƙare. Wallahu min wara'ihim muhit. Allah a kewaye yake da su ko ta ina da ina, ta kowane janibi, ba ta inda za su tsira. In sun yi ta gabas, ina; in sun yi ta yamma, ina; in sun yi ta kudu, ina; in sun yi ta arewa, ina; in suka ce za su nutse cikin ƙasa, ina; in suka ce za su haura sama, ina. Ko ina Allah mai damƙansu ne a kowane lokaci, amma Allah kawai na musu jinkiri ne. Saboda haka waɗanda suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce Alƙur'ani ba littafin Allah ba ne, shi ma ƙarya ne, ba manzon Allah ba ne. To Allah madaukakin sarki ya ce me? Allah yana kewaye da su a ko ta ina da ina ɗinsu. Kuma Allah madaukakin sarki zai kama su a kowane lokaci. Allah ma ya kama su. Yanzu waɗanda suka ƙaryata manzon Allah zamanin su suna ina? Ba gama da su ba? Ya sai muna karanta kissar su ne. To yanzu wannan kuma yana mana magana ne mu yanzu. Na'am? Wannan yana mana magana ne mu yanzu. Duk wani jabberi a ban ƙasa ya mai da hankali. Duk wani jabbari, wato jabbar, duk wanda yake jabbar ya mai da hankali. Duk wanda yake mai yin abin da Allah ya hana ya mai da hankali. Duk wanda yake wuce dokar Allah ya mai da hankali. Duk wanda yake shuka abin da bai da kyau ya mai da hankali. Allah na jinsa, Allah na ganinsa. Allah rayayye ne, rayayyen da baya mutuwa. Gyangyaɗi ma baya yi balle bacci. Yawwa, gyangyaɗi baya yi. Allah ya ce wallahu min wara'ihim muhit. Sai Allah ya ce
بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Allah ya ce bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Allah ya ce bal, wannan shi ake ce masa wato bal ɗin nan lil idrabil ibtali. Bal kai bar wannan maganar suke din, ka rabu da wannan maganar banzan da suke, maganar wofi. Suna cewa Alqur'ani bokanci ne, annabi boka ne, Qur'ani waƙa ne, annabi mawaki ne, Qur'ani sihiri ne, annabi masihirci ne, Qur'ani tasuniyoyin mutanen farko ne. Allah ya ce bal, rabu da wannan maganar tasu take faɗa, maganar ƙarya ce. Al'amarin ba kamar yadda suke faɗa ba haka yake ba. Alqur'ani littafin Allah ne. Bal huwa qur'anun majid. Allah ya ce shi inna alqur'ani ne mai girma, majid mai girma. Wannan alqur'ani mai da girma yake. Alqur'ani da girma yake, littafi ne mai girma, littafi ne mai daraja, littafi ne mai martaba. Shi yasa duk wanda ya riƙe alqur'ani tsakani da Allah ba zai faɗi ba. Aramomi, ku riƙe alqur'ani, ku sa ikhlasi a karatun alqur'ani, ku karanta alqur'ani don Allah. Kar ku yi karatu don musabaka. Ko ba ku ji ba? Kar ku yi karatu don musabaka, don ku samu mota, don ku samu kujeran haji, Don ku samu kujeran umara, don a ba ku miliyoyi ku gina manya-manyan gidaje, ku yi don Allah. Shine babban malami a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya ce ai da aka ce bal huwa Qur'anun majid, Allah ya ce rubu da maganar da kafirai suke faɗa cewa Qur'ani waƙa ne, Qur'ani sihiri ne, Qur'ani bokanci ne, Qur'ani tasuniyoyin mutanen farko ne. Allah ya ce Qur'ani shi wannan saƙon da Annabi ya zo da shi din sallallahu alaihi wasallam, Qur'anun majid, wani abin karantawa ne mai girma wanda ake girmama shi. Haka nan kuma wanda ke karanta shi ma abin girmamawa ne. Haka Ibn Uthaymin ya faɗa a at-tafsir ath-thamin lil Allamah al-Uthaymin. Ka dubi tafsirin wannan aya. Yace girman da aka sifanta alqur'ani da shi din ba shi kaɗai ba ne, har ma da shi wanda ya karanta alqur'ani shi ma Allah ya mai da shi mai girma matuƙar yayi riko da qur'ani din. Amma in ya karanta alqur'ani kuma ya aike da qur'ani, to shi ba mai girma ba ne. Ko ba gane ba? Wanda ya karanta alqur'ani yanzu baya aiki da alqur'ani yana da girma? Yana da daraja? Ƙaran ne, amma akwai fetsar tsiya. Kaya qur'ani da ya karanta ba zai mai da shi da mai girma ba, sai dai ya ƙara ma kaskanci, dan ya san alqur'ani bai yi aiki da shi ba. Alqur'anu hujjatun laka aw alayk. Saboda haka alqur'ani abu ne mai girma, abu ne mai daraja, abu ne mai martaba, abu ne mai kima, don maganan Allah ne. Maganan Allah ne alqur'ani, ba maganan wani ba. Saboda haka wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ɗin abin karantawa ne kuma mai girma. Ba tasuniya ba ne, ba waƙa ba ne, ba sihiri ba ne, ba kuma bokanci ba ne. Kuma ba annabi ne ya ƙirƙiro shi ba, maganan waye ne? Maganan Allah ne. Wa innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Innahu laqur'anun karim. Haka ne ko? Innahu laqur'anun fi kitabin la yamassuhu illa al-mutahharun. Sai Allah yake cewa fi lawhin mahfuz. Fi lawhin mahfuz. A cikin wani allo wanda yake tsararre. Wai asalin shi alqur'ani in daga ina yake? Daga wani allo wanda yake tsararre, shine me? Al-lawhul mahfuz. Wasu karanta fi lawhin mahfuzin, wato wannan shine qira'a ta al-jumhur. Amma Nafi shi kadai ya karanta da rufu'a, sai ce bal huwa qur'anun majidun mahfuzun fi lawhin. Kun gane? Amma qira'ar jumhur shine bal huwa qur'anun majidun, sai aka ce fi lawhin mahfuz. Kun gane? Fi lawhin mahfuzin sai ya zama wato sifa ne na me? Na al-lawh din. Ya zama na'at ne na me? Na al-lawh din. Idan ya zama fi lawhin mahfuzin, kaga ba a ce mahfuzun ba, ya zama na'at ke na me? Na al-lawh din. Wato shi alqur'ani ne mai girma wanda harufansa na cikin ina ne? Suna cikin lawhul mahfuz. Saboda haka lawhul mahfuz ɗin nan allo ne tsararre wanda a cikin Allah ya rubuta me? Kaddaran abin da zai sami halittu kafin ma ya halicce su da shekara dubu nawa? 50,000. 50,000. Saboda haka yadda aka tsare wannan allon, haka kuma aka tsare alqur'ani. Lawhul mahfuz wato allo tsararre, an tsare shi, ba mai iya jirkita shi, ba mai iya canza shi, ba mai iya ƙari a ciki, babu kuma mai iya rige a ciki. To haka dan Qur'ani ma wanda can ne asalinsa, shi ma Allah ya bashi wannan kiyayewan, ba mai iya canza shi, ba mai iya jirkita shi, ba mai iya ƙari a cikinsa, ba mai iya rigi a cikinsa. To mun kai ƙarshen wannan sura mai albarka, suratul Buruj. Abinda muka karanta a cikinta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Insha Allah a lokaci na gaba za mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya ba mu dace gaba ɗaya. Allah kuma ya taimake mu.
Ba lokacin tambayoyi ko? Ba lokacin tambayoyi. Lokaci ya cika dam. To insha Allah karatu na gaba za mu ɗan dinga barin lokaci na tambaya insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Amin ya Allah. Amin ya Allah.